Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aisha Humaira na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Suna breakfast ta gaya wa Al'amin saƙon Momi. A take ya ji abincin ya tsaya masa a maƙogwaro. Da ƙyar ya samu ya kora ruwan tea ya tashi ya tafi. Yana tuƙa motar ba wai don hankalinsa yana gurin ba, a haka har ya je gidan ya ƙare wa motocin gidan kallo. Ya ƙare wa motocin gidan kallo. Ya ƙare wa motocin gidan kallo. Ya fahimci Uncle Faruk yana nan shi da iyalansa. Ba su koma ba tunda suka zo bikin Bassam. A falo ya yi sallama ya ji shiru. Babu wanda ya amsa masa. Sai Kausar a kwance a kujera da earpiece a kunnenta. Sai da ya bubbuga kujerar sannan ta jiyo. Nan take murmushi ya bayyana a kyakkyawar fuskarta. Ta miƙe zaune, la ya Amin, kai ne a gidan nan da safe haka? Ya zauna a gefenta ya ce, to ya zan yi tunda kakarki ta yi kira? Ta yi dariya ta ce, da fatan ba laifi ka yi ba. Ya ɗaga kafaɗa ya ce, wa ya san mata? Ita ana wuce laifi ne a wajenta? Allah dai ya sa ta tashi, ba zaman jira zan yi ba. Ta miƙe tsaye ta ce, ta tashi, yanzu ta gama break ta shiga. Yanzu ta gama break ta shiga wanka, bara in duba maka ko ta fito. Ta shiga wani ɗaki a ƙasa wanda yanzu yake mazaunin na Momi, tunda ta ce ba za ta iya zirga-zirgar sama ba. Bata jima ba ta fito ta sanar masa tana zuwa. Sannan ta fara hidimar loda masa kayan ciye-ciye a gabansa. Tana yi kuma tana tambayarsa ko da akwai wani specific abin da yake so. In ma babu sai in girka maka yanzu. Ya yi murmushi kawai ya ce ya gode. A haka Momi ta same su, ta kalle su ta kuma kalli lodin kayan da suke zuba a gaban Al'amin. Ta yi ƙaramin tsaki. Ta ci kwalliya ga wanda bai san ta ba zai iya tunanin gidan biki za ta je. Tana ƙarasowa suka miƙe tsaye, sai da ta zauna sannan suka zauna a ƙasa a gefenta. Al'amin ya gaishe ta, ta amsa masa ba tare da ya ji me ta ce ba, sannan ta umarci Kausar ta ba su guri. Sai da Kausar ta hau sama sannan ta fara magana. Na ji abin da kake niyyar yi mana Muhammad. Wato so kake ka ɗebi ƙasa ka watsa mana a idanunmu ko? To baka isa ba wallahi. Menene haɗinka da wannan yarinyar da iyayenta suka kwaso suka kawo gidan? Kansa a ƙasa ya ce, aurenta zan yi. Ta doka salatin da sai da ya firgita. Ta ce, direct kake ce min aurenta za ka yi? Ita kuma Kausar ɗin ka kai ta ina? To wallahi baka isa ba, ka yi kaɗan. Mun ga babanka ma gurin taurin kai, gashi nan yanzu dolensa ya sauko muna juya shi. To a hirɗinka ka kiyaye ni, zan saɓa muku daga kai har iyayen naka. Da sauri ya ɗago kai ya ce, babu ruwansu a ciki Momi. Ta ce, rufe min baki, tunda har suka kasa juya ka, ai da ruwansu kenan. To daga yau na yanke duk wata alaƙa da take tsakaninka da yarinyar nan. Kana ji na? Ya ce, yes Mommy. Ta ce, tashi ka bani guri. Ya miƙe ya zuba hannayensa a aljihu ya nufi stairs. Ta bi shi da harara ta ce, yana tafiya kamar mutumin kirki, da wani tsawonsa kamar daren mutuwa. A sama ɗakin da ya san Anty Hafsat tana zama nan ya tafi ya yi knocking ya sallama sannan ya shiga. Tana zaune a tsakiyar gado da laptop a buɗe a gabanta. Shi bai san me suke ji ita da Mami in sun zauna a tsakiyar gado ba. Ya zauna a bakin gadon ya gaishe ta, ta amsa ba tare da ta kalle shi ba. A ransa ya ce, ita ma labarin ya zo mata kenan. Sai da ta gama abin da take sannan ta ɗago kai ta kalle shi ta ce, manya manya maganin ƙanana ƙanana. Bai ce komai ba, ta ci gaba, sannu da aiki babana, ka kyauta sosai. Abin da kai ka yi daidai. Ka nuna mana cewa kai ma ka girma ko? Wai yaushe aka haife ka ne Al'amin? Ji nake rannan aka haife ka muka je asibiti muka ɗauke ka ɗan mitsitsi a cikin blanket. Amma yanzu har ka isa ka ja mana layi ka ce ga abin da kake so, ga wanda ba ka so ko? Ba zan manta ba, ni na fara goge maka kashi. Ya ɗaura hannu a kai ya ce, murder. Ta ce, don't murder me, tunda ka nuna ban isa ba. Kawai daga ganin yarinya sai ka ce ita za ka aura. Aure fa Muhammad, wai kai nan har ka isa aure? Ko don kana ganin ka yi tsawon ƙafa? Yanzu so kake a rushe maganar Kausar ko me? Ya ce, Kausar fa dama ni ban taɓa cewa ina son ta ba. Ni ban san ma wanda ya taɓa kawo idea cewa ina son Kausar. Ta saki baki tana kallon sa, wato kai baka taɓa cewa ma kana son ta ba.
Lallai Al'amin, abin naka azimin ne. Ya ce, wallahi da gaske nake, ni ban taɓa cewa ina son ta ba. Ban taɓa son ta ba. Ta ɓata rai. Yanzu ka kalli cikin idona ka gaya min ba ka son ‘yata? Da sauri ya ce, not like that. Da gaske ina son Kausar. Ina mata irin son da nake yi wa Basma. Kamar ‘yar uwata haka na ɗauke ta. Anty Hafsat ta juya kai ta ce, it is okay. Ya zagayo ta gabanta ya kneeling a gaban gado. Please mother, ki taimake ni. Babu wanda yake goyon bayana a maganar waccan yarinyar. Please ki goya min baya ko na ji daɗi. Ta girgiza kanta ta ce, ba zan iya ba Muhammad, in na yi haka ‘yan uwana za su iya jin zafina. Abin da zan yi maka ɗaya ne. Zan kula maka da matsalar Kausar. Ba don kai ba sai don ita. Ba zan bari a aura mata mijin da baya son ta ba. Ba zan bari ta yi zaman boranci a gidan mijinta ba. Ya miƙe tsaye. At least an rage masa wani nauyin. Ya yi mata godiya, ba ta amsa ba sai bin shi da ta yi da harara. Ya sauko ya tarar da Momi da Kausar suna ta hirarsu suna dariya kamar ƙawaye. Yana saukowa Momi ta ɓata rai, Kausar kuma ta miƙe tana murmushi. Ta ɗauko wani flask ta ce, baka ci komai ba, ga shi na haɗa maka. Ka tafi da shi gidan. Ya yi murmushi ya ce, thanks my sweet sister. Sannan ya yi wa Momi sallama ya fita. Kausar ta bi shi a baya za ta raka shi, suna fita Momi ta ɗauko waya ta kira Ammi. Ta ɗauko waya ta kira Ummi, kakar Al'amin ta ɓangaren uba. Suka gaisa kamar yadda suka saba, sannan ta ce, dama so nake in ji in mai martaba yana gari. Ina son in zo ne in gan ku, akwai wata magana da za mu yi. Ummi ta ce, Allah dai ya sa lafiya, yana gari. Za ki iya shigowa da yamma. Daga haka suka yi sallama. A ranar da Magrib Daddy ya amsa kira a gurin Takawa. Da safe Al'amin ya amsa nasa shi ma. Da ƙyar ya kai kansa cikin gidan don jikinsa yana ba shi ba lafiya ba. A falon mai martaba na ciki ya same shi da Ummi. Yana kishingiɗe a shimfiɗarsa ta alfarma, ita kuma tana kusa da ƙafafunsa tana matsa masa su. Ya gaishe su duka suka amsa masa babu yabo babu fallasa. Direct Takawa ya ce, Muhammad, mun ji duk abin da yake faruwa. Fatima ta gaya mana. Sai muka kira babanka wanda ya yi mana ƙarin bayani akan maganar. A gurinsa muka fahimci cewa ita yarinyar da kake magana a kanta ma babu wanda ya san asalinta. Babanka ya ce ya kashe maganar, amma mu ma za mu jaddada maka ba za mu hana ka aurenta ba. Tunda addinin mu bai hana maka ba. Amma za mu baka zaɓi, in dai har ka nace akan auren yarinyar nan, to za mu shige maka gaba gurin aurenta. Amma kuma za mu ɗauke burin da muke ɗorawa a kanka na gadon sarautar gidan nan. Mu mayar kan ɗaya daga cikin ‘yan uwanka. Don ba za mu bari ya kasance ‘ya'yanka waɗanda in ka aure ta za su zamo ba su da asali ta ɓangaren uwa ba, su kasance waɗanda za su gaji gidan nan ba. Zaɓi ya rage naka. Mun gama magana. Daga nan ya gyara kishingiɗarsa, ya lumshe idanunsa. Tafiya kawai Al'amin yake yi amma bai san inda yake jefa ƙafarsa ba. Zai iya cewa tun da ya zo duniya bai taɓa fuskantar wani abu makamancin wannan ba. Bayi, dogarai da ma'aikatan gidan suna ta kawo masa gaisuwa amma bai ma san suna yi ba har sai da ya sa ƙafarsa a farfajiyar gidan. Ya ɗaga fuskarsa sama yana jin morning fresh air tana dukan fuskar tasa. A hankali ya sauke doguwar ajiyar zuciya sannan ya buɗe idonsa yana ƙarewa inda yake tsaye kallo. Sannan ya taka a hankali ya tafi inda motar da ya zo da ita take. Ya tayar da ita ya ɗau hanyar komawa gida, sai kuma ya ɗauke kan motar zuwa gefe. Ya yi fakin. Ya fito ya hau saman motar ya kwanta rigingine ya yi filo da hannayensa ya rufe idonsa. Sosai ya fahimci maganar da Takawa ya gaya masa. Ya fahimci tarkon da ya ɗana masa. Zaɓi ya ba shi, amma zaɓin ɗauki in ga hankalinka ne, ba zaɓi ya ba shi tsakanin Crown da Humaira ba, a'a. Zaɓi ya ba shi tsakanin Humaira da family. In har ya zaɓi Humaira to Takawa ya samu hujja a kan na cewa ya zaɓi mace a kan dukkan ‘yan uwansa. In ya fito fili ya zaɓi Humaira, ‘yan uwansa za su iya watsi da shi. Tunda suka haife shi training ɗin da suke yi masa kenan ya zama sarki. Lokaci ɗaya kuma ya za a iya watsa musu ƙasa? Idan ya zaɓi Humaira tamkar ya ɗebi ƙasa ne ya watsa a idon mahaifansa. Idan ya zaɓi Humaira kuma sarauta za ta koma hannun ‘yan uwansa. Bassam, daga iyayensa har sauran dangi sun san cewa Bassam ba zai iya ba. Saboda Bassam ɗan ashana ne, a ji daɗin rayuwa. Sau da yawa yana cewa wai shi tausayin Al'amin yake yi. Yana kuma murna da ya kasance ba shi ne Al'amin ɗin ba.
Dan shi sarauta haihuwarsa ta yi, amma ko a jikinsa baya jin ta. Ko kuma Abdallah. In ya zaɓi Humaira, tabbas ya so kansa da yawa, shi kaɗai ne zai yi benefiting. Tunda ita kanta yarinyar ba wai son sa take ba. Zai ɓata 10 ne ba tare da ya gyara ɗaya ba. Amma kuma zai iya, anya zai iya rayuwa babu Humaira kuwa? Daga inda yake yana hango quarters ɗin bayi suna ta harkokinsu, sai kawai ya ji yana envying ɗinsu. Su ne bayi, amma at least suna da zaɓi wanda suke so su aura sama da su. Sai da rana ta tarar da inda yake sannan ya tashi ya koma mota ya ƙarasa gida. Yana parking Bassam yana fitowa daga gidan. Daga dukkan alamu makaranta zai tafi, tun daga yanayin fitowar Al'amin daga mota Bassam ya san babu lafiya. Ya ƙaraso kusa da shi da sauri ya ce, "Ya Al'amin, lafiya? Are you ill?" Al'amin ya masa kallo ɗaya ya wuce shi, sai kuma ya juyo ya ɗan bubbuga kafaɗarsa ya ce, "Well done Bassam, aikinka ya yi kyau, ka yi ƙoƙari." Ya juya ya ci gaba da tafiya. Bassam ya kuma tarar gabansa ya ce, "Ya Al'amin, daga ina kake wai? Me ya same ka?" Al'amin ya ɗan yi masa ƙaramin murmushi ya ce, "Inda ka je ka kai ƙarata daga can nake. Kuma ina yi maka albishir da cewa ka ci nasara. Congratulations." Bassam ya fara gane inda maganar ta dosa, don haka sai ya fara ƙoƙarin kare kansa. "Ya Al'amin, komai na yi don kai na yi shi, yarinyar nan bata dace da kai ba, bata dace da future sarkinmu ba." Al'amin ya ce, "Thank you, amma bana buƙatar wannan. Congratulations. Ka ji daɗinka." Ya tafi ya bar Bassam da sakakken baki, sam bai san maganar za ta yi zafi har haka ba. Shi tunani yake daga manya sun yi wa Al'amin magana shi kenan maganar za ta wuce. Da sauri ya bi bayan Al'amin ɗin, amma kafin ya tarar da shi har ya shiga ɗakinsa ya rufo ƙofa. Ranar Al'amin bai fito lunch ba, amma ba wanda ya damu saboda a dokar gidan za ka iya missing lunch. Dinner ce dai ba a missing. Amma da lokacin dinner ɗin ya zo shi ma sai ya zama kujerar Al'amin empty ce. Nan fa Mami ta fara kiransa a waya, but duka wayoyinsa a kashe suke, amma sai ta ga Daddy kamar bai damu ba. Ta turo Bassam ya dubo ko motocin gidan babu wata, amma sai ya tarar duk suna nan. Hakan ya tabbatar mata da cewa yana gidan kenan. Nan take ta aika Abdallah ɗakinsa ya je ya kirawo shi. Ya yi knocking har sau uku babu amsa. Sai ya gwada murɗe handle ɗin, ga mamakinsa sai ya ga ƙofar ta buɗe. Duhu ne ya baƙunci idanuwansa, fitila a kashe take, kuma curtains gaba ɗaya a rufe suke. Ya lalubi switch ya kunna, take haske ya gauraye ɗakin ya bayyanar masa da Al'amin. Kwance a kan gado ya yi rigingine, ƙafafuwansa a ƙasa, idanuwansa a buɗe kuma tar a kan fuskar Abdallah. Babu alamar bacci ko ɗigo a cikinsu. Nan take Abdallah ya duburburce kafin ya yi bayanin me ya kawo shi Al'amin ya miƙe tsaye. Ya fara zazzaga masa masifar me ya kawo shi ɗakinsa. Daga alama ya manta cewa Abdallah ba ji yake ba. Haka ya tunkuɗo Abdallah waje ya banko ƙofarsa har da saka key. Abdallah ya ɗaga kafaɗa alamar oho, shi bai san me ya ce ba. Ya koma ya ba wa Mami labarin abin da ya faru. Har ta yunƙura za ta tashi da kanta Daddy ya riƙe hannunta ya ce, "Let him be." Don haka dole ta haƙura ta koma ta zauna, amma ita ma sai ta samu kanta da kasa cin abincin. Washegari da kanta ta shiga kicin ta shirya masa breakfast, ta sa aka kai mata ƙofar ɗakinsa, sannan ta je ta yi knocking ta yi sallama. Idonsa biyu yana kwance a ƙasa a gaban gadonsa, sam baya son magana da kowa. Amma ba zai taɓa iya barin Mami a tsaye a bakin ƙofa ba. Don haka ya miƙe ya buɗe mata ƙofa ta shigo tana ƙarewa ɗakin kallo. Babu alamar an gyara ɗakin, kamar yadda shi ma mai ɗakin ba alamar jikinsa ya ga ruwa. Ta zauna a kan kujera ta haɗe ƙafafuwanta sannan ta ce masa, "Ɗauko abinci a waje." Ya fita ya ɗauko ya dawo gabanta ya ajiye, ta ce, "Zuba ka ci." Ba musu ya buɗe ya fara zuba faten dankalin Turawa wanda ya sha naman kaji da ganye. Ta sauko ta zuba masa kunu a kwaf ta miƙa masa, ya karɓa yana sha, ita kuma ta ƙara masa dankalin akan wanda ya zuba. A haka ta tsare shi da ido har sai da ta tabbatar ya ƙoshi sannan ta rabu da shi. Ta ce, "Ina jin ka, me ya faru?" Nan ya ba ta labarin yadda suka yi da Momi shekaran jiya da kuma yadda suka yi da Takawa jiya. Ta yi shiru ba ta ce komai ba. Ya ce, "Mami, ki ce wani abu mana please, ki gaya min yadda zan yi. Kar ki yi shiru ba tare da na san menene a ranki ba." Instead of ta yi magana sai ta miƙe tsaye ta yi hanyar fita. Da sauri ya tari gabanta ya yi kneeling ya ce, "Dan Allah Mami, ki yi magana, ki gaya min ya zan yi." Ta ce, "Me kake so in ce maka Muhammad? Bayan duk abin da Daddy ya gaya maka. Momi ta gaya maka, Takawa ya gaya maka, ni me kake so in ƙara a kai?"
Take zuciyarsa ta ƙara sinking. Dama wani ƙwarin gwiwar da ya rage masa shi ne in Mami ta goya masa baya. Ya zauna daɓas a inda yake. Ta ci gaba da cewa, abu ɗaya zan tuna maka da shi, abin da na riga na san cewa ka sani. Yarinyar nan ta fuskanci abubuwa, duk da bata taɓa gaya min labarinta ba, amma na san ta sha wahala a rayuwa, ya kamata a ce wahalarta a rayuwa ta ƙare. Amma ina tabbatar maka cewa daga ranar da ka aure ta, tamkar ka yanke mata hukuncin ɗaurin rai da rai ne a rayuwar ƙunci. Har wani daren Al'amin yana ɗakinsa, wannan karon Daddy ne da kansa ya aika Abdallah ya kira shi. Abdallah ya kalli Mami, ita kuma ta ɗauke kanta. Ya je ya yi knocking kamar jiya, ya tura ƙofar ya shiga. Fitila yau a kunne take. Abin da Abdallah ya fara noticing shi ne hargitsewar ɗakin. But unlike yesterday, yau Al'amin yana kan sallaya a zaune, ya ɗora kansa a kan gwiwoyinsa da wani drawing a gabansa, drawing ɗin yarinya mai kama da almajirai a bakin titi. Abdallah ya masa signing, "Food is ready, Daddy ya ce ka zo." Maimakon ya tashi sai ya kira Abdallah da hannu, ya zo ya durƙusa a gabansa. Al'amin ya mishi signing, "Abdallah, ina cikin matsala. Na faɗa cikin soyayyar Humaira, so mai tsanani, yanda bana jin zan iya rayuwa sai da ita. Kuma ka san wace ce Humaira, don haka duk family kowa ya ƙi bin bayana akan maganarta. Daddy, Mami, Mommy, Ummi, Takawa, Bassam duk ba sa son alaƙata da ita. Ita kanta Humairan ba so na take yi ba. Please Abdallah, ka ce kai kana goyon bayana ko na ji daɗi. At least in na samu ko mutum ɗaya ne a bayana zan ji daɗi a raina. Right now ji nake tamkar duk family na sun yi abandoning ɗina. Ji nake tamkar ni kaɗai na rage a duniyata. Please Abdallah, tell me you are with me." Tun da ya fara maganar Abdallah ya shiru, ya saki baki ido da hanci yana kallon sa. Bayan ya gama ma ya jima a haka kafin ya yi signing, "Pray Yaya Aminullah and everything will be alright." Sannan ya miƙe jikinsa a sanyaye ya fita. Bai taɓa ganin yayan nasa cikin hali ko da makamancin wannan ba ne ba. A falo Al'amin yana fita ya ga fitowar Humaira daga kicin da plate a hannunta, suka tsaya shiru suna kallon juna. Rabon da ya ganta tun ranar da suka yi rigima da Bassam about 4 days ago, sai ya ga kamar ta rame duk da hijab ɗin da yake jikinta. A hankali ya ce, "How are you?" Sai da ta fara tafiya sannan ta ce a taƙaice, "Fine." Sai ya ji zuciyarsa ba ta yi masa daɗi ba sam. Da a ce tana goyon bayansa, at least da sai ya fi samun courage ɗin fuskantar matsalolinsa. A ɓangaren Humaira kuwa kuka ne ya taho mata, shi ya sa ta yi saurin tafiya daga inda Al'amin yake don kar ya gani. How are you ɗin da ya ce mata ba ƙaramin taɓa zuciyarta ta yi ba. Don ba ta cikin ƙalau, don kwana huɗun nan a jere kullum da kuka take yin bacci. Tun da Bassam ya tambaye ta waye ubanta, har yanzu zuciyarta ta kasa sakewa. Har yanzu zuciyarta damunta take da addabar sanin waye ubanta, ya sunansa, ya kamanninsa suke, yana son ta ko baya son ta, ya san da zamanta a duniya ko bai sani ba. Sannan kuma sai tunanin Al'amin da yake damunta kwana biyun nan. Haka kawai sai ta ji tana son ta san ya suka ƙare da iyayensa rannan. Ita babu wanda ya mata bayanin komai, babu wanda ya ce mata komai. An bar ta irin babu abin da ya faru, amma ta san akwai abin da yake faruwa. Mami ta rage walwala. Al'amin kuma tun ranar bata ƙara saka shi a idonta ba. Tana so ta tambayi Mami amma ta kasa. Sai yanzu ta gan shi kuma bata ji daɗin ganin nasa ba. Saboda sai ta gan shi tamkar wanda ya tashi daga 'yar ƙaramar jiyya. Kwana 2 bayan nan Humaira tana zaune a waje gurin da ta mayar gurin karatunta. Ta baza littattafai a gabanta yanda in wani ya gani zai iya ɗauka da gaske karatun take yi. Amma in reality babu abin da take ganewa a karatun. A hankali ta fara jin taku ana matsowa kusa da inda take. Zuciyarta kuma tana bugawa, ta yi tunanin Al'amin ne, amma sai ta ji different ƙamshi ba irin nasa ba. Ta juya da sauri sai ta ga Abdallah. Ya yi mata murmushinsa, ita ma ta mayar masa duk da bai kai zuci ba. Ya jawo kujera ya zauna yana facing ɗinta, mintuna suka wuce a haka. Sai ya ɗauko notepad ɗinsa daga aljihu ya ɗan yi rubutu ya miƙa mata. Ta karanta, "Me yasa ba kya son brother ɗina?" Ta yi sauri ta kalle shi, ya gyaɗa mata kai. Kawai sai ta ji kuka ya taho mata, dama a kusa yake. Neman wanda zai mata magana ta yi kuka take. Har ta yi kukanta ta gama ta share hawayenta, Abdallah yana zaune yana kallon ta. Sai da ta gama sannan ya janyo ya rubuta kamar haka, "Wa ya ce maka ba na son shi? Ni asuwa zan ce ba na son sa?
I love him, I love Al'amin so much. Amma menene amfanin soyayya? Menene amfanin mutum ya so abin da ya san ba zai taɓa samu ba? Al'amin ya yi min nisa tamkar yadda stars suka yi min nisa. Kamar yadda ba zan iya saka hannu in kamo stars ba, haka ba zan iya samun Al'amin ba. He is so perfect. Kuma ba ni da baban da zai tsaya min. Sai kuma ta kifa kanta ta ci gaba da kuka. Amma yanzu da ta faɗa ɗin sai ta ji tamkar an buɗe famfo ne. Emotions ɗinta duk suna ƙara shigarta kuma tana ƙara tausayawa kanta. Soyayyar abin da ka san ba za ka taɓa samu ba har abada. Abdallah ya gama karanta rubutunta sai ya yi mata reply, "You are wrong, very wrong. Na farko, Al-Amin is not perfect. Nobody is. Yanzun da za a haɗa ki da Al-Amin a gurin Ubangiji, maybe kin fi shi matsayi. Maybe Ubangiji ya fi darajanta ki a kansa. To wace daraja ce ta fi ta Ubangiji girma? Ba shi ne ya kamata ya ce kin fi ƙarfinsa ba, tunda girman darajarki ta fi tasa. Tunda kina da Allah, shin Allah ba shi ya ba wa Al'amin ɗaukakar da yake da ita ba? Da haka duk abin da Al'amin yake da shi, asali, mulki, family, kuɗi, kyau da sauransu, duk in Allah ya so a yau zai iya ƙwacewa gaba ɗaya ya baki, tunda duk nasa ne, duk arzikinsa muke ci, kuma yana iya juya lamuransa in an unexpected ways. Al'amin yana buƙatar ki, kuma shi ake so ya zama leader na duk mutanen garin nan, but bai san mutanen ba, baya son mutanen tun yana ƙaraminsa, don haka baya shiga cikinsu. Kin sha gwagwarmaya a cikin mutane, kin san su sosai. Ki daina kiran irin haka. Ni a ganina ke ce kika dace da shi saboda ke za ki koya masa son mutanen da zai mulka. Ta yaya kike tunanin zai iya mulkar mutanen da baya so? Ni ne ɗan ƙarami a cikin gidan nan, don haka ba ni da wani abin cewa a cikin wannan magana. Amma daga gare ni ina so ki san cewa 100% ina tare da ku. Gobe zan koma makaranta, hutunmu ya ƙare. Ina fatan kafin in dawo za ki kira ni, Yaya Humaira. Tun da Al'amin ya fito daga cikin gida ya kalli inda ya saba ganin ta Thursday and Friday, sai ya ganta kuwa ya ganta. Amma ita da Abdallah. Ya ja ya tsaya yana kallon su suna ta rubutu. A ransa ya yi tunanin ko maganar me suke yi. Yana kallon Abdallah ya yi dogon rubutu ya miƙa mata, sannan ya miƙe ya shige gida. Har Al'amin zai tafi gurinta sai kuma ya dakata. Ganin kamar kuka take yi, sai ga ita ma ta ajiye pad ɗin ta shiga gida da sauri ta ƙofar baya. Ya ƙaraso gurin ya ga duk takardunta ne a barbaje da pad ɗin Abdallah, sai kawai ya ji yana son ya san maganar da suka yi. Ya yi tracing hirar tasu sai sunansa ya ɗauki hankalinsa. Ya karanta iyakacin gurin, "I love him, I love Al'amin so much." Ya ajiye pad ɗin tare da rintse idonsa. Ji ya kamar iskar gurin ɗaga shi sama ta yi tana yawo da shi a cikin gajimare. Ya jima a haka sannan ya buɗe idonsa ya rubutu a kusa da rubutunta. "I love you too, Aisha Humaira."
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.